Typical systems bari ɗan koma gefe kaɗan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan wuri don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. A yau za mu tashi akan darasi na biyu a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala, kamar yadda tafsirin ke zuwa kai tsaye a wasu wurare, wasu wurare kuma na kafofin watsa labarai ko kuma akwati mai na gani ake iya kallo daga baya. Muna masu farawa kamar kullum da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya haɗa mu a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dukkan ayyuka na alkhairi da ake karantarwa a Ramadana, Allah ta'ala ya ba mu ikon aikatawa. Munanan ayyuka da ake hana musulmai aikatawa, ni da ku Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon nisantansu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin bayin da ake ‘yanta su zuwa ga aljanna a wannan wata mai albarka insha Allah ta'ala. Jiya da ikon Allah mun tsaya a cikin suratul Baqara a daidai kan aya ta 206, yau za mu tashi kan ta 207 insha Allah. Gabannin tashi akan karatu akwai takaitattun sanarwa ko abin da ya kama da haka. Jiya mun yi bayani ‘yan uwa musulmai da suka ɗauki nauyin tafsiri a kafofin watsa labarai wurare daban-daban guda 27, muka yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya biya su da gidan aljanna. A yau an samu ƙarin wasu, akwai na 28 da na 29. Na 28 an samu Alhaji Dr. Tijjani, jiya ba sanar da nan ba? Alhaji Dr. Ahmad Tijjani Ramalan daga Kaduna kenan ko? Wannan mutanen Aran ne. Ya ɗauki nauyi a Liberty Radio FM 91.7 Kaduna daga ƙarfe 2 zuwa 3 na rana. Ya sake ɗaukar nauyin na 29 shine tashar 'Yanci Kaduna FM 103.1 daga 12:30 zuwa ƙarfe nawa kenan?
An sa 12:30 zuwa ƙarfe 4. Yawwa, to zuwa ƙarfe 4 ka sa Ibrahim. Zuwa 1:30. Waɗannan guda biyu shi ya ɗauki nauyi, Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna, da waɗanda muka musu addu'a na alkhairi je Allah ya biya su da gidan aljanna. Na 30 akwai DSP Hassan M. Misau, ADC to Yobe State Governor, ya ɗauki nauyin Misau Community Radio FM 89.1 daga ƙarfe 3 zuwa 4 na yamma ko na rana, Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Sai na 31 Alhaji Ahmad Adhama ya ɗauki nauyin Express Radio Kano FM 90.3 daga 2 zuwa 3 na dare, ƙarfe 2 zuwa 3 na dare. Don na san ana sa kuma 10 zuwa 11 wanda Gera Oil Mill ya ɗauki nauyi. Sai na 32 da 33 da 34 wanda ya ɗauki nauyi shine Alhaji Kashifu Inuwa Abdullahi. Na 32 Hadeja Radio FM daga ƙarfe 7 zuwa 8 na dare, sai Sawaba FM daga 10 zuwa 11 na hantsi, sai Freedom Radio Dutse, shi kuma lokacin ba a yi confirming ba. So wannan ke bayyana cewa 'yan uwa an samu wanda suka ɗauki nauyi a kafofin watsa labarai guda 34. Allah ta'ala ya ba su ladan da yake ba wanda isar da saƙon addini zuwa ga al'umma. Musamman a yanzu akwai bukatan wannan, saboda a mafiya yawan jihohi akwai dokar hana taruwan mutane da kuma shawarwarin likitoci akan kada a taru. So kaga hanyoyin da ya zama mafi sauƙi da za a sadar da sako shine rediyo da talabijin. Ana iya yi ta social media, kafofin sadarwa na zumunci na zamani. To wannan kuma ba kowa yake da kuɗin sayan data ba da zai iya sawa kullum ya riƙa kallo awa bayan awa. So hanyoyi da yawa ne waɗanda suka ɗauki nauyi, Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna, Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na gaba, sanarwar da aka yi daga farko shine masu bin mu kai tsaye za a riƙa fara 4 da kwata ne, to amma yanzu akwai ɗan ƙaramin canji. Lokacin farawa insha Allah shine 4:30 zuwa 5:30, wato an ƙara kamar minti 15 daga ƙarfe 4:30 insha Allah zuwa ƙarfe 5:30. Baya ga wannan, tun da karatu da mun saba ana kawo tambayoyi, yanzu kuma an ce ba a gayyaci mutane su zo kai tsaye ba saboda shawarwarin likitoci da kuma dokoki na hukuma. Kula ga wannan, da dama suna complain za su aiko tambayoyi. So wannan ya sa akwai namba daga ɗaya daga cikin 'yan uwa da ya sadaukar da layinsa da za a aiki da shi, duk mai tambaya mai ma'ana sai ya turo, shi kuma zai duba masu ma'ana, za a tattara tambayoyin a kawo su nan wurin sai a amsa kamar yadda aka saba. Tambayoyin ba mu amsa sama da biyu ko uku in yayi wa huɗu zuwa biyar. Kula ga wannan, sai mutum ya yi tambaya a taƙaice kuma mai ma'ana, saboda tambaya takaitacciya mai ma'ana da rubutu mai kyau ba tare da an wahala ba yake sa amsa. So kula ga wannan, ina so ga duk wanda ke son tambayar sa amsa ya tabbatar ya yi tambaya wacce take mai ma'ana matuƙa da gaske. A namban ɗan uwa da za a aiki da shi, me namban Airtel din? Ka ajiye? Ok, in zan tuna da 07081542990, 07081542990, 070 81 54 2990. Ina ji da wannan ita ce nambar, haka ne? Na samu da dai ko? To na gode Allah. Jiya aka bani nambar na gani ina fita a wurin. So amma dai Allah ya taimaka ta zo ta, to an yi sa'a kenan. Na ƙarshe, akwai wani ɗanmu da ya buɗe wasu kafofin sadarwa da isar da tafsiri ba tare da na sani ba, tun da shi ɗane sai ya ga ba buƙatar sai ya nemi izini. Aka fara tambaya na, ni na sa aka buɗe Telegram, na ce ni ban sani ba. To wannan ya sa a Twitter aka yi disclaimer cewa ba a san wanda ya buɗe ba. Sai daga baya nake jin wani daga cikin 'ya'yanmu ne ya buɗe daga Zaria. So Muhammad ne ya buɗe da handle ɗinsa mai suna Muhit. So kula ga wannan, insha Allah ta'ala yanzu na san wanda ya buɗe. Ga wanda suke sha'awan bibiyan karatun suna iya bibiyansa a group da ya buɗe, suna nan da yawa, da kuma Telegram. So don haka nan gaban an ga Muhit ɗin wanda shine handle ɗinsa, to wannan ɗanmu ne insha Allah. Na kuma ɗora wa aran ma amana da ya kula da shi, duk wani abin da ya ga ya dace a yi a yi, saboda da yawa sukan buɗe Account a social media da sunanmu kuma ba mu sani ba. Wani abun sai a je a watsa barna wanda babu daɗi, ba mutumin da zai so a watsa barna da sunansa. So wannan yasa daga farko muka ce ba mu sani ba, amma daga baya ya turo takarda cewa shi ya buɗe. So kula ga wannan, tunda Muhammad ne kuma ɗana ne, to babu laifi shi ya riƙa yi, saboda Allah ya sani duka sauran ma yawanci 'ya'yan namu ke handling. A wani lokaci dai mu ma muna sa hannu mu riƙe, amma mafiya yawa su suke yi. Kamar handle na Twitter, iyali na ta fara budewa. A Facebook wani ɗalibi na a Malaysia ya buɗe. To duka dai Allah ya sa musu albarka, yanzu ana aiki da su. Amma ni ban taɓa samun time na ware na cewa bari na buɗe ba. Amma tunda sun buɗe suna kusanci da mu, to shikenan sai mu yi endorsing. In mun goyi ba sai a ci gaba da aiki da shi. Allah ta'ala ya sa a cikin mizanin ayyuka na ƙwarai. So da haka yanzu ana iya bin wannan Telegram ɗin da aka buɗe insha Allah ta'ala, ɗaya daga cikin 'ya'yanmu ne ya buɗe. Allah ya sa mu wanye lafiya. A wajen tambaya na ce a yi tambaya mai ma'ana, a yi tambaya mai sauƙi. Ina nufin mai sauƙi, rubutu da zai fito fili, sannan a takaita rubutun, kada a yi rubutu wanda yake mai yawa. In an kiyaye waɗannan abubuwan zai taimaka, kuma maybe tambayoyin su yi yawa, wanda bai ji tasa ba tambaya ce ta yi yawa. Kuma na biyu, saboda kada a bata lokaci, duk tambaya aka amsa sau ɗaya ba a ƙara yi. Mai yiwa sai ka riƙa bibiyan karatun, in ka san tambayar da za ka yi an riga an amsa, to sai ka yi wacce ba a yi ba, saboda ba buƙatar mu yi ta maimaita. In ba haka ba, yau sai a amsa, gobe sai wani ya kawo. So in kana bin darasi, ka yi ƙoƙari daga farko har ƙarshe zama darasin ka samu jinsa, don ka san menene aka amsa, menene ba amsa ba. Gaba na gaba kuma, duk saƙon da bai da alaƙa da karatu kada a turo shi. Duk abin da ka sani, don ba layi ne da zaka turo sako gare ni ni Isa ba, layi ne na wani ɗaya daga cikin abokanan aikinmu kuma wanda suke ɗalibai. So da aka tambaya ce za a kawo. Abin da ka san ba tambaya ba ne, to kada ka turo shi. Iya wannan layi na tambaya ne ko shawari akan karatun da ake yi. Amma abin da ke wajen tafsirin Ƙur'ani ko karantar da addini, to a haƙura da shi, kada a turo layin. Kuma babu bugawa, kar a kira, kawai text ne, iya text ne, babu buga waya. Wanda yake da shi ya rubuta, in baka iya rubuta baka sami mai rubuta maka, sai ka turo ko a text message ko kuma a WhatsApp. Ko a WhatsApp ka turo za a ɗauka insha Allah ta'ala, amma ban da kira. Tambaya ake so a rubuta, za a rubuta a takarda kuma za a kawo nan insha Allah ta'ala. In ta samu shiga sai mu amsa. Waɗannan sai a kiyaye insha Allah ta'ala, don an ce a kira yana da haƙƙi na iyali mai riƙe da
Ko typical systems sun bari ɗauko wani kaɗan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan wuri don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu.
A yau za mu tashi akan darasi na biyu a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala, kamar yadda tafsirin ke zuwa kai tsaye a wasu wurare, wasu wurare kuma na kafofin watsa labarai ko kuma akwati mai na gani ake iya kallo daga baya. Muna masu farawa kamar kullum da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya haɗa mu a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dukkan ayyuka na alkhairi da ake karantarwa a Ramadana, Allah ta'ala ya ba mu ikon aikatawa. Munanan ayyuka da ake hana musulmai aikatawa, ni da ku Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon nisantansu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin bayin da ake ‘yanta su zuwa ga aljanna a wannan wata mai albarka insha Allah ta'ala. Jiya da ikon Allah mun tsaya a cikin suratul Baqara a daidai kan aya ta 206, yau za mu tashi kan ta 207 insha Allah. Gabannin tashi akan karatu akwai takaitattun sanarwa ko abin da ya kama da haka. Jiya mun yi bayani ‘yan uwa musulmai da suka ɗauki nauyin tafsiri a kafofin watsa labarai wurare daban-daban guda 27, muka yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya biya su da gidan aljanna. A yau an samu ƙarin wasu, akwai na 28 da na 29. Na 28 an samu Alhaji Dr. Tijjani, jiya ba sanar da nan ba? Alhaji Dr. Ahmad Tijjani Ramalan daga Kaduna kenan ko? Wannan mutanen aran ne. Ya ɗauki nauyi a Liberty Radio FM 91.7 Kaduna daga ƙarfe 2 zuwa 3 na rana. Ya sake ɗaukar nauyin na 29 shine tashar 'Yanci Kaduna FM 103.1 daga 12:30 zuwa ƙarfe nawa kenan? An sa 12:30 zuwa ƙarfe 4. Yawwa, to zuwa ƙarfe 4 ka sa Ibrahim. Zuwa 1:30. Waɗannan guda biyu shi ya ɗauki nauyi, Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna, da waɗanda muka musu addu'a na alkhairi je Allah ya biya su da gidan aljanna. Na 30 akwai DSP Hassan M. Misau, ADC to Yobe State Governor, ya ɗauki nauyin Misau Community Radio FM 89.1 daga ƙarfe 3 zuwa 4 na yamma ko na rana, Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Sai na 31 Alhaji Ahmad Adhama ya ɗauki nauyin Express Radio Kano FM 90.3 daga 2 zuwa 3 na dare, ƙarfe 2 zuwa 3 na dare. Don na san ana sa kuma 10 zuwa 11 wanda Gera Oil Mill ya ɗauki nauyi. Sai na 32 da 33 da 34 wanda ya ɗauki nauyi shine Alhaji Kashifu Inuwa Abdullahi. Na 32 Hadeja Radio FM daga ƙarfe 7 zuwa 8 na dare, sai Sawaba FM daga 10 zuwa 11 na hantsi, sai Freedom Radio Dutse, shi kuma lokacin ba a yi confirming ba. So wannan ke bayyana cewa 'yan uwa an samu wanda suka ɗauki nauyi a kafofin watsa labarai guda 34. Allah ta'ala ya ba su ladan da yake ba wanda isar da saƙon addini zuwa ga al'umma. Musamman a yanzu akwai bukatan wannan, saboda a mafiya yawan jihohi akwai dokar hana taruwan mutane da kuma shawarwarin likitoci akan kada a taru. So kaga hanyoyin da ya zama mafi sauƙi da za a sadar da sako shine rediyo da talabijin. Ana iya yi ta social media, kafofin sadarwa na zumunci na zamani. To wannan kuma ba kowa yake da kuɗin sayan data ba da zai iya sawa kullum ya riƙa kallo awa bayan awa. So hanyoyi da yawa ne waɗanda suka ɗauki nauyi, Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na gaba, sanarwar da aka yi daga farko shine masu bin mu kai tsaye za a riƙa fara 4 da kwata ne, to amma yanzu akwai ɗan ƙaramin canji. Lokacin farawa insha Allah shine 4:30 zuwa 5:30, wato an ƙara kamar minti 15.
Daga ƙarfe 4:30 insha Allah zuwa ƙarfe 5:30. Baya ga wannan, tun da karatu da mun saba ana kawo tambayoyi, yanzu kuma an ce ba a gayyaci mutane su zo kai tsaye ba saboda shawarwarin likitoci da kuma dokoki na hukuma. Kula ga wannan, da dama suna complain za su aiko tambayoyi. So wannan ya sa akwai namba daga ɗaya daga cikin 'yan uwa da ya sadaukar da layinsa da za a aiki da shi. Duk mai tambaya mai ma'ana sai ya turo shi, kuma zai duba masu ma'ana, za a tattara tambayoyin a kawo su nan wurin, sai a amsa kamar yadda aka saba. Tambayoyin ba mu amsa sama da biyu ko uku, in yayi wa huɗu zuwa biyar. Kula ga wannan, sai mutum ya yi tambaya a taƙaice kuma mai ma'ana, saboda tambaya takaitacciya mai ma'ana da rubutu mai kyau ba tare da an wahala ba yake sa amsa. So kula ga wannan, ina so ga duk wanda ke son tambayar sa amsa ya tabbatar ya yi tambaya wacce take mai ma'ana matuƙa da gaske. A namban ɗan uwa da za a aiki da shi, me namban Airtel ɗin? Ka ajiye? Ok, in zan tuna da 07081542990, 07081542990, 070 81 54 2990. Ina ji da wannan ita ce nambar, haka ne? Na samu da dai ko? To, na gode Allah. Jiya aka bani nambar, na gani ina fita a wurin. So amma dai Allah ya taimaka ta zo ta, to an yi sa'a kenan. Na ƙarshe, akwai wani ɗanmu da ya buɗe wasu kafofin sadarwa da isar da tafsiri ba tare da na sani ba, tun da shi ɗa ne sai ya ga ba buƙatar sai ya nemi izini. Aka fara tambaya na, ni na sa aka buɗe Telegram, na ce ni ban sani ba. To wannan ya sa a Twitter aka yi disclaimer cewa ba a san wanda ya buɗe ba. Sai daga baya nake jin wani daga cikin 'ya'yanmu ne ya buɗe daga Zaria. So Muhammad ne ya buɗe da handle ɗinsa mai suna Muhit. So kula ga wannan, insha Allah ta'ala yanzu na san wanda ya buɗe. Ga wanda suke sha'awan bibiyan karatun, suna iya bibiyansa a group da ya buɗe, suna nan da yawa, da kuma Telegram. So don haka nan gaban an ga Muhit ɗin wanda shine handle ɗinsa, to wannan ɗanmu ne insha Allah. Na kuma ɗora wa aran ma amana da ya kula da shi, duk wani abin da ya ga ya dace a yi a yi, saboda da yawa sukan buɗe accounts a social media da sunan mu kuma ba mu sani ba. Wani abun sai a je a watsa barna wanda babu daɗi, ba mutumin da zai so a watsa barna da sunansa. So wannan yasa daga farko muka ce ba mu sani ba, amma daga baya ya turo takarda cewa shi ya buɗe. So kula ga wannan, tunda Muhammad ne kuma ɗana ne, to babu laifi shi ya riƙa yi, saboda Allah ya sani duka sauran ma yawanci 'ya'yan namu ke handling. A wani lokaci dai mu ma muna sa hannu mu riƙe, amma mafiya yawa su suke yi. Kamar handle na Twitter, iyali na ta fara budewa. A Facebook wani ɗalibi na a Malaysia ya buɗe. To duka dai Allah ya sa musu albarka, yanzu ana aiki da su. Amma ni ban taɓa samun time na ware na cewa bari na buɗe ba. Amma tunda sun buɗe suna kusanci da mu, to shikenan sai mu yi endorsing. In mun goyi ba sai a ci gaba da aiki da shi. Allah ta'ala ya sa a cikin mizanin ayyuka na ƙwarai. So da haka yanzu ana iya bin wannan Telegram ɗin da aka buɗe insha Allah ta'ala, ɗaya daga cikin 'ya'yanmu ne ya buɗe. Allah ya sa mu wanye lafiya. A wajen tambaya na ce a yi tambaya mai ma'ana, a yi tambaya mai sauƙi. Ina nufin mai sauƙi, rubutu da zai fito fili, sannan a takaita rubutun, kada a yi rubutu wanda yake mai yawa. In an kiyaye waɗannan abubuwan zai taimaka, kuma maybe tambayoyin su yi yawa, wanda bai ji tasa ba tambaya ce ta yi yawa. Kuma na biyu, saboda kada a bata lokaci, duk tambaya aka amsa sau ɗaya ba a ƙara yi. Mai yiwa sai ka riƙa bibiyan karatun, in ka san tambayar da za ka yi an riga an amsa, to sai ka yi wacce ba a yi ba, saboda ba buƙatar mu yi ta maimaita. An ba haka ba, yau sai a amsa, gobe sai wani ya kawo. So in kana bin darasi, ka yi ƙoƙari daga farko har ƙarshe zama darasin ka samu jinsa, don ka san menene aka amsa, menene ba amsa ba. Gaba na gaba kuma, duk saƙon da bai da alaƙa da karatu kada a turo shi. Duk abin da ka sani, don ba layi ne da zaka turo sako gare ni ni Isa ba, layi ne na wani ɗaya daga cikin abokanan aikinmu kuma wanda suke ɗalibai. So da aka tambaya ce za a kawo, abin da ka san ba tambaya ba ne, to kada ka turo shi. Iya wannan layi na tambaya ne ko shawari akan karatun da ake yi. Amma abin da ke wajen tafsirin Ƙur'ani ko karantar da addini, to a haƙura da shi, kada a turo layin. Kuma babu bugawa, kar a kira, kawai text ne, iya text ne, babu buga waya.
Wanda yake da shi ya rubuta, in baka iya rubuta baka sami mai rubuta maka, sai ka turo ko a text message ko kuma a WhatsApp. Ko a WhatsApp ka turo za a ɗauka insha Allah ta'ala, amma banda kira. Tambaya ake so a rubuta, za a rubuta a takarda kuma za a kawo nan insha Allah ta'ala, in ta samu shiga sai mu amsa. Waɗannan sai a kiyaye insha Allah ta'ala, don an ce a kira yana da haƙƙi na iyali mai riƙe da layin. Maybe yana so ya karantar da su, yana so ya tarawihi ko ya taji ko ya karanta Qur'ani. In ka ce za ka yi ta kira to hutu ma ba zai samu ba. Mun san irin yadda layukan mu suke ciki. In mutum ya kunna layi wani lokaci ba ka iya yin sakan 5 ko 10 layin ka bai buga ba. So ba kowa zai ɗauki wannan ba, amma in text ne zai shigo lokacin da ya samu time sai ya buɗe layin ya rubuta tambayoyi masu ma'ana sai ya kawo. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wannan annoba da ake ciki ta coronavirus ko COVID-19, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen ta ba don halin mu ba. Idan wasu ne a cikin mu suka yi sabon Allah a duniya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga laifin da suka aikata. Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen su a duniya. Muna ƙara aiki da dama da tunatar da 'yan uwa a taimaka, a ci gaba da taimaka masu ƙaramin ƙarfi a wannan hali da kasuwanni suke rurrufe, waɗanda suke riƙe da baitul mali na al'umma da waɗanda suke da hali a cikinmu, wajibi kowa ya taimaka wa waɗanda suke masu ƙaramin ƙarfi. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Bukatunmu na alkhairi Allah ta'ala ya biya mana duka. Sharri Allah ta'ala ya nisantar da mu daga gare shi. Wanda a cikinmu Allah ya jarbe su da kunci na hali a rayuwa, Allah ta'ala ya sauwaka musu, ya yassara musu. Dukkan abin da ya dame mu a garuruwanmu ko a ƙasarmu, Allah ta'ala ya magance mana shi. Waɗanda Allah ta'ala ya ba su amanar shugabanci, Allah ta'ala ya ba su ikon adalci da riƙon amana da tausaya wa jama'ar da suke shugabanta. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Yau za mu tashi akan daidai darasi na biyu, Ramadan shekara ta 1441 insha Allah, daidai kan aya ta 207 a suratul Baqara. Jiya mun yi magana akan sifofin munafukai a ayoyi guda uku. Yau za mu tashi akan sifofin masu imani musulmai, ni da ku Allah ta'ala ya samu a cikinsu. Bismillah aramba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Iya ayyuhal ladina amanu, Allah ta'ala ya ce ya ku wanda kuka yi imani, udkhulu ku shiga. Ya ayyuhal ladina oh wa minan nasi man yashri nafsahu butigha'a mardatillah. Daga cikin mutane akwai wanda ke sayar da ransa ko rayuwarsa ko dukiyarsa ibtigha'a don neman mardatillah, yardan Allah. Wallahu Allah ra'ufun mai tsananin tausasawa ne bil ibad zuwa ga bayinsa. Ni da ku Allah ta'ala ya samu a cikin bayinsa na ƙwarai. Jiya karatun da muka yi, mun yi karatu ne akan daidai kan aya ta 204, 205, 206 a Bakara, ayoyi guda uku da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana siffofin munafukai don ni da ku mu nisance su. Saboda iya magana na Qur'ani da usulubinsa, an kammala magana akan munafukai kuma sai aka kawo magana akan masu imani. Wanda yake tabbatar da Qur'ani shi masani ne, wato yana kawo abubuwa da suke kaman opposite da juna, shi yasa ake kiransa da masani, wato wanda ke repeating abubuwa masu fiskoki daban-daban. Min babil misal, sai a kira aljanna, sai a kira wuta, sai a kira rahama, sai a kira azaba, sai a kira sama, a kira ƙasa.
Sai a kira musulunci da kafirci, sai a kira munafurci da imani, sai a kira aljanna, a kira wuta. Wannan duka menene? Shine masani na Qur'ani. In an kawo wannan, sai a kawo kishiyarsa. Saboda me? Saboda magana ta fi bayyana. Idan ana kiran biddul ashiya, ana kiran kishiyar abubuwa, to al'amura sun fi bayyana a fili. Wa bi biddi hata tabayyana ashiya. Duk time da ake kiran kishiyan abu, abu ya fi fitowa fili a gane shi. Ba ka gane ni'imar aljanna sosai sai an kira kishiyar aljanna wuta. An aka yi mutum bayani azabar wuta, sai gane lalle aljanna akwai ni'ima. Ba ka iya gane kuma azabar wuta sai an kira aljanna, sai ka gane wannan daɗin wani kuma na kishiyarsa. Ba ka iya gane girman rahamar Allah kuma sai ka fahimci girman azabarsa. Haka ba ka iya gane hatsarin munafurci sai ka duba girman imani da abin da aka tanada wa masu imani. Kula ga wannan, ƙur'ani masani ne, yana kiran abubuwa da kishiyoyinsu don a fahimce su a fili. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya ce wa minan nasu, daga cikin mutane, mai yashri, akwai wanda yake saya ko kuma yake sayarwa, nafsahu, ransa ko rayuwarsa. Dalilin saukan wannan aya akwai maganganu kaman guda huɗu. Mafi ƙarfi daga cikin maganganu shine magana na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu da ɗalibinsa Mujahid ibn Jabr da Qatada ibn Di'ama ibn Qatada alaihim rahmatullah. Suka ce ta sauka ne dalilin sahabi Suhaibur Rumi, wanda yake asalin sunansa Suhaib bin Sinan, amma an fi gane shi da Suhaibur Rumi, asali mutumin Rum ne, na daga cikin Rumawa. To me ke faruwa lokacin da fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya yi hijira daga Makka zuwa garin Madina? Sahabbai da dama da suka yi imani a farkon musulunci an hana su hijira, sai zama ba sa yin hijira sai a ɓoye. Da ya tashi yin hijira, shi mai wadata ne da arziki da rufin asiri a garin Makka, sai shirya wani strategy, wata hikima ta yadda zai fita a ɓoye a garin Makka ya tafi garin Madina. Sai fita a dare, ya kama hanya, ya je ya hau kan duwatsun Makka zai gangara, sai waɗanda suke mushrikan Makka suka ji labarin Suhaibu zai hijira, zai gudu, sai suka bi shi. Sun isa kansa, ya riga ya gama hawa kan dutse, bai gangara ba. Mafhum? Tayyib. A daidai lokacin sai suka tsaye da shi, suka ce ya dawo, mun ji zaka gudu garin Madina. Sai ya ce eh, sai bayyana musu gaskiya. Sai suka ce ya sauko, ce ba zai sauko ba. Suka ce za su hawo, sai ya ce to kun san a cikin ku ba wanda ya kai ni iya harbi da kibau. Duk wanda ya ce zai hawo kan dutsen nan zan harbe shi, tun da gashi akan dutse da kibau kuma baya missing target da ikon Allah. So kun ga adadin wannan kibau din, to kowa zai sha guda ɗaya a cikin ku, in ji shi. Suka yi sauko, ce ba zai sauko. Suka ce to ai mu damuwar mu, ta yaya za a yi mu bari kai ka gudu, kuma ka gudu da dukiyarka, tun da kai mai kuɗi ne? Sai ya ce ni ban ɗauko ma kuɗin ba, saboda kuɗin a gaban ku yake, ni baya gabana. Ina kuɗin? Suka ce na bari a garin Makka a wuri kaza kaza kaza. Sai suka yadda da shi. Sai ya ce ku je ku ɗauka kuɗi kuke so ku riƙe duniyar, ni abin da nake nema lahira nake nema. Sai suka ce to in ka bar kuɗin mu bari mu je mu ɗebi kuɗin, kai je ka abinka. Sai kama hanya ya tafi garin Makka, a garin Madina. Su kuma suka koma cikin garin Makka suka ɗauki dukiya ɗin. Yana isa garin Madina wajen fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, sai ya same shi a daidai Masjidu Quba inda ya fara sauka. Yana isowa bai ma ba shi labarin mai ya faru ba, babu social media bare wani ya watsa, babu gidan rediyo ko talabijin bare a ba da labari. Amma yana zuwa sai ga fiyayyen halitta ya san duk abin da ya faru gare shi da mushrikan garin Makka. Sai annabi ya yaba shi, ya ce ai ka kyauta, ka ba su duniya, ka zaɓi lahira. Sai masa magana cewa rabihal bai'u aba Yahya, rabihal bai'u aba Yahya, rabihal bai'u aba Yahya. Wannan kasuwanci shi ake cewa Abu Yahaya, sunan alkunyarsa ce baban Yahaya. Annabi ya ce ai kasuwanci ya kai riba, riba ta kai iyaka, tunda ka zaɓi Allah da manzonsa, ka zaɓi lahira akan duniya ka bar musu. Sai ce annabi abin mamaki ya kai ka sani, sai dai in mala'ika ya zo ya gaya maka. Ashe gabanin ya isa garin Madina har an turo mala'ika ya ba wa fiyayyen halitta sallallahu labari cewa ga abin da ya faru, ya bar musu duk dukiyar, ya zaɓi addininsa. Babban darasi da muke koya a nan wurin shine duk mai imani, addini ya fi kuɗi, addini ya fi matsayi, addini ya fi muhalli, addini ya fi sarauta, addini ya fi shagon kasuwa. Duk waɗannan ababe idan ya zama ba za su haɗu waje ɗaya ba, dole sai an zaɓi ɗaya. To mai imani yakan zaɓi addininsa ne akan kowace ƙawa ta duniya.
Idan kuma za su haɗu, to a haɗa su waje ɗaya ya fi alkhairi akan ajiye ɗaya ba ɗaya. In aka samu ɗan kasuwa mai addini, to ya fi a sami mai addini baya aikin komai na kasuwanci. In aka samu basarake mai addini, to ya fi a samu mai addini da bai da sarauta. In aka samu cikakken ɗan boko mai addini, ya fi a samu mai addinin da bai san komai a rayuwar duniya ba. Amma da sharaɗi, duk ni'imomin duniya idan babu addini a cikinsu asara ne. In ɗaya za a zaɓa, to addinin kaɗai ake zaɓa. In kuma addinin ya samu sai aka ƙara da wata ni'imar duniya, to wannan kuma ya zama abun yabo ne. Mafhum? Tayyib. Kula ga wani abun da wani ke bayyana mana, dukkan ni'ima ta duniya kada ta raba mu da addini, sai dai mu shigo da ita cikin addinin. In ya zama kowace ni'imar duniya ba ta haɗuwa da addini, to shi addinin ake bukatan ka zaɓa, shi ake bukatan da zaɓa, shi ake bukatan aran mai zaɓa. In dai abu biyu ba su haɗuwa da addini, to addini shi kadai za a zaɓa. Amma in za su haɗu, to haɗuwansu kuma ya fi a samu ustazu yana addini bayi da sana'a, baya kasuwanci, baya aiki. Ran da muka samu ustazu na aiki kuma ya fi wanda yake zaune baya aikin komai. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, shi addini shine kololuwa. Don haka a nan wurin da ya zama babu dama ya haɗa kasuwancin Makka da dukiyarsa da addini, yayye ya haɗa ba su haɗu ba, sai ya haƙura da kasuwanci da jarinsa, sai ya yi hijira ya koma garin Madina. Sai Allah ya saukar da wannan aya yana cewa wa minan nasu, daga cikin mutane. Min ɗin nan littabu'id ne, wato ba'adun nasi. A nan in ka ce wa minan nasi ya zama jari wal majrur ne, muta'allaqun bi khabarin muqaddamun mahdhuf. Sai ya zama muftada a nasa mu'akhkhar kuma shine mai yashiri na mai yashiri. Sai zama shine asalin abin da yake muftada mu'akhkhar. Mafhum? Tayyib. Da haka ba'dun nasi mai yashri nafsahu, a cikin sashin mutane akwai muminai masu imanin da man wanda yashiri, kalmar shara, ishtari ko yashiri ko yashtari, an yi ishtiƙaƙi ne daga kalmar cinikayya. A mafiya yawan lokaci a wurin malaman nahawu, in ka ce ishtaraitu ko ashtari, sai ka ƙara ta'un, na daga cikin hurufun ziyada a wurin malaman sarf, sa'altumuniha. To in ka ce ashtari, ina saya, saboda ƙarin ta'un ya zama ni ne yanzu nake ba da kuɗi na ake bani wani abu. Ashtari libasan, ina sayan tufafi. Ashtari kitaban, ina sayan littafi. Mafhum? Tayyib. Amma in nace maimakon ce ashtari sai in ce ashiri, ya zama me a nan? Ina sayarwa. Kana cire ta'un ya tashi daga ina ba da kuɗi a bani kaya zuwa ga ina ba da wani abu ne kuma ana bani wani abu. So da haka a nan wurin kalmar yashiri ya fi dace a fassara da cewa yabi'u ne, yana sayarwa. In aka ce yashtari kuma yana saya, kaman ƙur'ani ya yi aiki da duka lafazi biyu nan. Yashiri yana bayar da ransa, yana sai da ransa wa Allah, ya zaɓi rayuwarsa wa Allah, ya yi me? Ya ba da duniya, ya zaɓi rayuwar lahira. Yana zuwa da kuma yashtari, yashtari kuma shine yana saya. So duka kana iya ba da rayuwarka da dukiyarka Allah ya baka aljanna, wato ka saya kuma kana iya sayarwa. Aran ma iya da misali guda ɗaya.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Wannan aya cikin Suratul Tauba, aya ta 111, Allah ya ce inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Kaga a nan inna Allaha ashtara, a nan Allah ne ya saya daga wurin mu'minai menene? Amwal anfusahum wa amwalahum.
Rayukansu da dukiyoyinsu bi anna lahumul janna, zai ba su aljanna. Anan Allah ne mai saya. To an ce Allah ya saya a wurinka, to waye ya sayar? Kai ka sayar. To da shi yake fassara wa minan nasi mai yashri, tunda Allah ya saya to akwai wanda ya sayar masa, shine kai da ka ba da rayuwarka da dukiyarka ya zama kai ka sayar masa. Shine yake na wa minan nasi mai yashri, kai ka sayar. A can Tauba aya ta 111 kuma Allah ta'ala ya ce ya saya. So da haka duk inda kaga ishtara saya ne, amma in aka cire ta'un ya zama kaman sharauhu, ya zama mai shi kuma mai sayarwa. Akwai ƙarar zai ba misali na sayarwa a Ƙur'ani.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Wannan misali ne mai kyau cikin kissar Annabi Yusuf alaihi salam da aka jefa shi a rijiya aka fito da shi, wa sharahu, Allah ya ce sai suka sayar da shi bi thamanin bakhsin, da kuɗi ɗan kaɗan, cikin suratu Yusuf aya ta 20. Kaga sai ce wa sharahu bi thamanin bakhsin. Kaga wa sharahu ba sun saya ba ne, sun sai da shi ne da kuɗi ɗan kaɗan. Wa sharahu bi thamanin bakhsin darahima ma'adudatin wa kanu fihi min az-zahidin. Yan dirhami kaɗan ne suna zukudu, wato abin da girki ba su ɗauka wani babban mutum zai zama ba, sai suka sai da shi da araha. So da haka wa minan nasu, daga cikin mutane, mai yashri nafsahu, akwai wanda ke sai da rayuwarsa. Can inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, kuma Allah shi ya saya. Inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. So da haka a nan Suhaibur Rumi ya sai da rayuwarsa, Allah ta'ala ya saya. Shi yasa Allah ya ce wa minan nasi may yashri nafsahu. Duk ni'ima a duniya in za ta raba mutum da addininsa ba ta da amfani. Kowace ni'imar duniya ce. So da haka in addini ya haɗu da ni'ima kuma abun yabo ne. In akwai addini aka samu wani mai arziki to abun yabo ne. Yanzu a samu mutum mai, yanzu mu duba irin su Sheikh Sulaiman Rajihi. Yanzu halin da muke ci aka samu a wata jiha wani mai arziki, akwai mai arzikin da zai ɗaukar nauyin duk jihar sai ya ciyar da mutane abinci a gida suna lockdown. Kaga wanda yake talaka ba zai iya yi ba. To amma in bai da addini fa duk abin da ke faruwa bai ma dame shi ba, ba wanda zai ba kwabo ɗaya. In ma kuna cikin damuwa shi hankalinsa baya wurin. Shi yasa ita ni'imar duniya in akwai addini yabo ake yi, abun yabo ce. Amma ni'imar duniya in babu addini kuma asara ce, sai ta zama hujja akan mutum ba hujja gare shi ba. Mafhum? Tayyib. Wannan aya akan Suhaib Rumi take magana, amma ta shafi kowa da kowa, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah yake fada cewa al-ibra a nan wurin bi umumin lafz ne la bi khususis sabab. Ba a duba sababin ta kadai. An sauka akan Suhaib Rumi, amma duk wanda ya zabi addinin sa akan rayuwar duniya to wannan matsayinsa ya sai da rayuwarsa ga Allah ne a wurin Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya tsaya. Amma idan mutum kuma zai wayi gari ya haɗa ni'imar duniya da lahira, wannan kuma ribar kafa ne, kamar yadda annaba suka haɗa. Ga irin kissa ta Annabi Sulaiman misali ne mai kyau. Kissa ta Annabi Ayyub a farkon rayuwarsa da ƙarshensa misali ne mai kyau. Kissar Sayyidina Abubakar, Sayyidina Uthman, Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, manya-manyan masu kuɗi ne, ga kuma addini, sai suka yi wa addini hidima da kuɗinsu. Annabi yake cewa tasaddaqu fa inni uridu an ab'atha ba'athan, kowa ya kawo guduma zan tada runduna. Usman bin Affan ya ba da gudumawa. Annabi ya ce makomarka aljanna. Yana tare da aljanna. Aka sake cewa wa zai sponsorin jaishul usra, yaƙin usra, ya ƙara yi, annabi ya ƙara cewa aljanna. Aka sake cewa ga rijiya ta Ruma nan, ruwa yayi wahala, wa zai sayi rijiyar, makomarsa aljanna, ya ƙara yi aljanna sau uku. A duk waɗannan wurare da dukiya ya aiki, in bai da kuɗin zai yi wannan? Ke sa su kuɗi na halal yabo ne, amma a neme su ta halal a kashe su a hanyar Allah. In aka yi wannan riba ne. Amma in aka tara dukiya ba a kuma taimakon addini ko taimakon masu bukatan taimako, to wannan kuma ya zama asara. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Don haka zai sai da rayuwarsa ibtigha, a yana neman mardatillah, yardan Allah. Mardat jam'i ne na mu'annathis salim. Asalinsa ibtigha'a ridwanillah ne, yana neman Ridwan, yardar Allah subhanahu wataala. Amma sai aka ce mardatillah saboda fuskokin samun yardar Allah yana da yawa. Yanzu muna sallah, muna azumi, muna iya yin sadaka, muna karanta Qur'ani, muna istighfari, ana aikin haji, ana umra. Me dalili? Ba mu san wanne Allah zai karɓa ba.
Sai mu yi ta lalime a cikin haske har ka dace wani aikin da kai dalilin sa Allah ya karɓa kai ka aljanna. Amma inda kana da yakinin ga iya aikin da zaka kashi aljanna, sai ka riƙe shi shi kadai. Amma saboda babu tabbas, sai ka yi ta yin dukkan ayyukan alkhairi. In wani bai yi nasara ba, to wani aikin zai nasara dalilin sa Allah ya da kai ya baka aljanna. Don haka suna neman yardar Allah ne. Wannan kuma yake bayyana mana muhimmancin ikhlasi, in za mu yi aikin mu yi don Allah. Wallahu, shi Allah, ra'ufun. Kalmar ra'uf daga ra'afa ne. Ra'afa kuma shine araqu minar rahama, wato yafi tausasawa fiye da rahama. In ka ce Allah ar-rahman ne, ya zama mai tausayi ko? Amma idan ka ce ar-ra'uf, shine tausayin kuma da tausasawa a cikinsa, jinƙai ne mai tausasawa a cikinsa. Shi yasa ra'ufun ya fi tausasawa fiye da a ce ar-rahman ko ar-rahim. Amma dukkaninsu tushensu ɗaya ne, babu wanda yake ba sunan Allah ban kace ar-rahman Allah ne, in kace ar-rahim Allah ne. Amma in kace ra'ufun, tausasawa a cikin jinkan da yake yi, a cikin rahamar tasa akwai tausasawa. Misali, ko kai kana yin abu da tausayi, likita ne ko nurse ne, an kawo mara lafiya, idan za ka yi allura sai ka duba ta yaya za a yi na masa ba tare da ya ji zafi ba, ko in takaita zafin idan zai yi, sai ka takaita. To wannan shine a cikin jinƙai da kake yi da tausayi ne ya samu lafiya, a lokacin yi kuma sai ka tausasa, sai ka yi a duk abin da za ka yi ya rage jin zafin sai ka yi. Wannan shi ake cewa ra'afa. Abin da za ka yi mai kyau ne, amma wurin yin sai ka yi deploying wasu irin ta ainihin methods da za su takaita zafi mutum ya ji shi ko abin da ya kama da wannan. To shi Allah ra'ufun ne. Wa fi qira'atin wallahu ra'ufun. Ana tafiyar da wasu a ce wallahu ra'ufun, mai jinkai, bil ibad, ga bayinsa. Kalmar ibadun, an ce bayan Allah, yana zuwa da ma'ana biyu: akwai ma'ana amun, akwai ma'ana khassun. Ma'ana amun shine duk duniya kowa bawan Allah ne, saboda duk wanda Allah ya halitta to bawa ne. Ma'ana khassun kuma, keɓantacciyar ma'ana, shine in Allah ya ce mai tausayi ne ga bayi, sai ya zama ya keɓanta da iya masu imani, shine yana jin tausayinsu, taimako na tausayi na musamman bayan general tausayi da yake yi wa halittu. To masu imani akwai tausasawa na musamman da Allah subhanahu wata'ala yake musu. So da kan an ce ra'ufun bil ibad, a nan wani ma'ana yake ɗauka? Yana ɗaukan ma'anan amun ne na cewa dukkaninmu bayi ake nufi, ko kuma masu imani yake nufi a nan wurin? Duka suna iya zuwa a Qur'ani. Arama zai ba misalin ayar da ta zo da kalmar bauta, ibad ko abudun, da ke nufin bayi na Allah, da mai imani da mara imani.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
A ƙara mana misali ɗaya na kuma bayi inda Allah ya kira masu imani da matsayin bayi.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Jazakumullahu khaira. Waɗannan misalai biyu sun kyau. Misali na farko cikin suratu Maryam aya ta 93, Allah ta'ala ya ce in kullum man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abuda. Babu wanda ke cikin sammai ko ƙasai face ya zo gaba ga Allah a matsayin bawa. Kaga a nan illa ati rahmani abuda ya ƙunshi mai imani da mara imani, musulmi da wanda ba musulmi ba, wanda ya da Allah da wanda bai da Allah ba. Kowa zai zo gaba ga Allah a matsayin bawa ne, ba sarki ko mai mulki ba. Wannan ma'ana ita ce ma'ana amun, kowa bawa ne a wurin Allah. Ma'ana khassun kuma da inda Allah zai kira bayi amma yana nufin muminai ne, ita ce aya ta biyu da aran ma ya kawo a cikin suratul Furqan aya ta 63, da ya ce wa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Bayin mai rahama, jingina rahamar da ya a jikin su ke bayyana su masu imani ne, suna tafiya a bayan ƙasa cikin nutsuwa da aminci. Idan jahili ya musu magana sai su ce qalu salama, mu zaman lafiya muke nema. Kai abin da za su bashi amsa kenan. To kaga a nan wa ibadur Rahman ya nufin muminai ne. Ma'ana na farkon ma akwai yar uwarta a cikin koda cikin suratul Hijr da Allah ya ce nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim, aya ta 49 da ta 50. Ba wa bayina labari ni mai gafara ne mai jinkai, kuma azaba ta mai tsanani ne.
Kaga wannan ma'ana amun ne. A nan da ya ce wallahu ra'ufun bil ibad, wace ma'ana yake nufi? Ma'ana amun ko khasun? Yana iya shiga duka biyu, amma sigar ayan da ya kira ra'ufun to iya nufin muminai ne. Bi ma'ana wallahu ra'ufun bil mu'minin. Allah yana da special kula da tausayi da jinkai ga masu imani, nasu na musamman ne. Duk bayi Allah yana tausaya musu, amma masu imani tausayinsu akwai tausasawa a ciki. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wannan aya ta karantar da mu ni'imar addini ta ce kololuwan ni'ima, kuma ba a haƙura da ita akan wata ni'ima a duniya. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'a da kuka yi imani, udkhulu, ku shiga, fi silmi, cikin addinin musulunci, kafatan, dukkaninsa musuluncin. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku riƙa bibiyan footsteps, guraben shaitan. Kar ku riƙa yadda shaitan na muku tarko kuna fadawa ciki. Innahu, lalle shi shaitan, lakum, gare ku, aduwwun, abokin gaba ne, mubinun, bayyananne. Don haka ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Wannan shine annida. Allah yana kiran masu imani da su kawo hankalinsu su saurari umarnin da yake ba su da kuma hani da yake hana su, duka a cikin aya guda ɗaya. Udkhulu umarni ne, wala tattabi'u hani ne. A cikin aya ɗaya Allah ya kawo umarni da hani, kuma ya ja hankalin masu imani, ni da kai da su, mu saurara mu ji mai Allah subhanahu wata'ala yake umurtar mu da shi kuma yake hana mu. Duk inda Allah zai magana ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce za ka ga imma umarni ko hani ko duka biyu su biyo baya. Kuma yana nuna maka muhimmancin saƙon da Allah ya ce ya, in nace in tabi fulan, in tabi, in tabi, kula kula, bai kai na ce ya fulan in tabi. In na ce ya Muhammad in tabi, ya Muhammad ka kula, ya fi na ce kawai in tabi. Shi yasa da aka ce ya ɗin nan, an girmama mu, an karrama mu, an kambama mu, Allah ya kaddara mu, ya ba mu kamala, sai mana magana da jan hankalinmu, ku kawo hankalinku nan masu imani. Udkhulu, wannan fi'ilul amr ne, yufidul wujub. Udkhulu ayyuhal mu'minuna. Da haka udkhulu fi'ilul amr ne, wa fa'iluhu damirun mustatirin taqdiruhu ya zama antum. Tunda udkhulu sai a kaddara antum ayyuhal mu'minuna. Ku shiga ya ku masu imani, fi silmi, wa fi qira'atin fi salmi. Asalin ma'anarsa, inji Ibnu Abbas radiyallahu anhu, fi silmi ko fi salmi duka biyu, ai fil islam ne, ku shiga cikin addinin musulunci. Amma abin mamaki, sai aka kira kuma mai imani, sai aka ce ya shiga musulunci. Shine kaman a umurci mai imani yayi imani. Aran ma za ka samu aya?
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا مبينا.
Wannan zai zama cikin Suratul Nisa, aya ta 136. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu aminu, ya ku masu imani ku yi imani. A nan kuma aka ce ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi, ya ku masu imani ku shiga musulunci. Dama akwai mara imani da baya musulunci? Babu shi. Sai dai kawai iya usulubin magana ne na Qur'ani, saboda shi Qur'ani gagara ba daune. In aka ce mai imani yi imani, shine ana buƙatar ka ci gaba da sabunta imaninka. Shi imani yana tsufa kamar yadda ya tabbata a sunna, to ci gaba da sabuntawa. Ma'ana na biyu da yake ƙara ɗauka bayan sabuntawa, in an ce ya ku masu imani ku yi imani, shine ku ƙara Naɗa dantse wurin ayyukanku na alkhairi na musulunci da imani. So a nan da aka ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi, babu mai imanin da bai ci musuluncin, amma sai aka ce ku shiga musulunci, ana nufin ku ƙara tabbata a cikin addinin. Shine al-istimrar. In kana abu sai aka ce maka ci gaba da yin sa, aka ce yi shi, to ana nufin ci gaba da yi ne. In kana cin abinci sai na samu aran ma na buɗe baki, sai in ce aran ma ayi buɗe baki. Ai ba na inkarin yana yi, ina nufin ai me a ci gaba da yin buɗe baki. Mafhum? So da kai nace a ci gaba da abin da nake nufi kenan. Yanzu misali mu duba koda cikin suratul Fatiha, in ka ɗauki aya zuwa ta huɗu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ta biyar sai ya ce to ihdinas siratal mustaqim. Al muhtadi huwa alladhi yatlubu al hidayah. Ai wanda ya tsaya sallah daman shiryayye ne, amma me yasa aka ce nemi shiriya? Ya ƙara tabbatuwa akan shiriyar. So a nan wurin ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kar ku kaskantar da ni'imar musulunci, udkhulu fi silmi, ku ci gaba da tabbata a cikin addinin ake nufi, kar ku fita a ciki. Kuma kafatan kafatan na ɗaukan manyan tafsirai guda biyu. Tafsiri na farko yana iya ɗaukan jami'an, ku shiga gaba ɗayan ku, kar ku bar wani ɓangare outside musulunci. Shi musulunci ba a yin part time Islam, sai dai full time. In dai mutum zai musulunci to full time ake, ya zama duk abin da za mu yi zama tambaya mai Allah ya ce a yi. Kada mu ce muna musulunci a masallaci, amma a kasuwa ba musulunci, a ofis ba musulunci, a gidan aure ba musulunci, irin yadda yau matasa da 'yan mata suka ɗauka. Sai a zo a tara mutane da masu gemu da rawani da dattawa a ɗaura aure. Daga wurin auren kun musu abin da suke nema na halartar musu da zama da juna, sai a wuce wajen sabon Allah, sai a je a shirya fati da sabon Allah. Haka yawanci ake yi. Amma maimakon to in mutum fati zai iya je wajen fatin a ɗaura auren mana, ba sai an wahalar da aramomi ba, ba sai an wahalar da hukumar masallaci sun zo sun buɗe masallaci suna ta fama ba, sai a je wajen fatin a aure, amma shi bai yarda ba. Wajen ɗaura aure ya yarda musulunci yake, amma daga an gama to sauran ko ba musulunci a ciki, sai a je kuma a yi ta sabon Allah. Wannan ba daidai ba ne. Shi musulunci full time ake yi. In za ka yi musulunci dole ka yi shi duka. Aurenka musulunci yadda ya karantar, suna a gidanka yadda musulunci ya karantar, zamantakewanka da iyali yadda musulunci ya karantar. Yanzu akwai wanda yana da hali bai ba iyalansa kuɗin cefa ne. Me dalili? Shi bai ga dama ba. Tana aiki ko tana kasuwanci, ita take ciyar da 'ya'yanta, shi nasa nasa ne, nata kuma nasu ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ka'ida nata nata ne, naka ne naku. In musuluncin za a yi, in aran ma ya ɗauko ɗan albashinsa to na iyalan ne, ita ɗan abin da ta samu a ɗan kasuwanci to nata ne. Babu laifi ta taimaka, iya da kyau ta taimaka, amma nata nata ne, naka shine naku. Haka addini ya ce. So duk waɗannan abubuwan kaga rashin fahimta ne, an mai da addini part time, inda ya ɗan dace sai a yi, sai a zo masallaci a aure, daga nan to ya gama. A je a yi picnic ne, a je a yi mother's night ne, a je a yi bachelor's eve ne, a je a yi kaza da kaza. Shine abin da Allah ya hana mu a ayan nan, ya ayyuhal ladina amanu la ya udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Ma'ana na biyu na ɗaukan kafan, ai addini alladhi yakufukum min ash-shar, addinin da ke kare ku daga cutarwa. Wanda ma'ana ta biyun nan mafiya yawa malaman Qur'ani sun fi tafiya akan wannan, dan ma'anar ayan ya fi goyon bayan wannan da cewa shi addini kariya ne. A musulunci babu wani abun da yake kare rayuwarka ko mutunci da musulunci bai karantar ba. Yanzu duba annobar da muke ciki, hadisi ɗaya na fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi, da shi kadai aka yi aiki tun daga fitowar da ta magance wannan. Mun yi ta magana a kai, wanda ke cikin annoba kada ya fita, wanda kuma yake waje kada ya shiga. A ce tana faruwa a wuri sai aka rufe wurin, ba mai shiga ba mai fita, da an huta ko ba huta ba. Amma sai aka bar duniya kowa ya ta yawo, sanda ta batsu ko ina sai aka fara kulle-kulle. It is better later than never. A yi ɗauki matakin daga baya ya fi ba a ɗaukan ba. Amma inda tun a farko ƙasar da abin ya fito ita ta fara ɗaukan matakin ta yake da hadisi da an huta. Amma sai aka bari ya watsu ƙasashe da dama, wasu suka shiga halin kakani kayi. Kuma ko a ƙasa in kaga ya shiga gari to wani ya kai, sai a ce daga waje kaza ya zo, da aka yi testing sai aka samu positive ne, saboda shi ya ka daga inda abun yake. Inda ya aiki da hadisi kada ya shiga, sai ya huta da ƴan uwansa a garin su bai je ba, da ba huta ba.
To shi sa a ka'ida lokacin annoba in tafiya ba ta zama dole ba ana takaita ta, sai abin da ya zama dole ake yi. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ta'ala ya ce udkhulu fi silmi kafa. Kafa ɗin nan suka ce in muka ɗauki kafa bi ma'ana ya kufu, sai zama kaf din, kafun din a matsayin ismu fa'ilin ne, shi kuma ya udu ilal islam, shine ku shiga musulunci wanda ke kare ku daga cutarwa. Ta ɗin da aka ƙara kuma sai zama ta ne za'ida lil mubalagha, an ƙara ta ne don a ƙara ƙarfin magana, a ƙarfafa maganar da aka fada, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna arsalnaka bil haqqi
إنا وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
wa ma arsalnaka Cikin suratu Saba kenan ko, aya ta 26, Allah ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan, ba mu aike ka ba zuwa ga mutane illa me, illa jami'an ake nufi a wurin, ga dukkan mutane muka aike ka. Fassara na biyu kuma illa kafatan, mun aiko ka ne don ka kare su daga sharri. So kaga ka ɗauki fassara na biyu shine addinin da aka ce ku shiga yana kare ku daga dukkan abin da zai cutar da ku, shine sai zama wannan kafun din a matsayin ismu fa'ilin ya udu ila ish, ila silmi ne, ta'un kuma lil mubalagha ne, yana kaiwa makura wajen kare ku daga cutarwa. Karantarwar addini babu cutarwa a cikinsa. Shi yasa Ibnu Usaymin rahimahullah ke cewa addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wad darar, fa kullu amrin nafi'in qad shuri'a wa ma yadhurruna qad muni'a wa ma tasawi dararin wa manfa'a yakunu mamnu'an li dar'il mafsada. Addini ya zo ne kawai don ya kare mu daga cutarwa. Duk abin da zai cutar da mu a musulunci haramun ne. Duk abin da zai amfani da mu za ka ga imma wajibi imma halal. A inda aka samu cutarwa da amfanarwa suka zama 50-50 cikin 100, to a ka'idar musulunci ba za a yi abun ba, saboda da amfani da cutarwa daidai ne. Saboda kullum neman kariya daga cutarwa ya fi muhimmanci akan me, akan jawo fa'ida. Dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Don haka ku shiga musuluncin nan gabaki ɗayan ku wanda yake kare ku daga cutarwa. Wala tattabi'u khutuwatish shaitan, kada ku riƙa bibiyan guraben shaidan. Shi shaidan da aka ce kar ka bi hanyarsa, ba wai zaka ga inda ya taka ba ne ka ce ba za ka taka ba, saboda ka ce khutuwat jam'u muannathis salim ne, guda ɗayansa sai a ce mai mufradi khuttatun, jam'i sai a ce khutuwat. In an ce khutta shine gurbin kafa, footstep guda ɗaya. Khutuwat kuma shine a taka kafa ɗaya a nan, a sa ɗaya a gaba, a ɗaga wannan a kai ta gaba, a ɗaga yadda kake tafiya. To jam'in tattakinka sai a ce khutuwat. To shaidan yana da tattaki irin naka. Mu in muka taka wuri da aka yi ruwa zaka ga gurbin kafar mu a wurin, shi baka ganin nasa. Ta yaya ake iya gane nasa? Shine lokacin da kaji kana son aikata alfasha ko munkari, duk abin da yake sabon Allah sai kaji kana sha'awan yin sa, to shaidan ne. Kaji kana sha'awan ka saci dukiyar da ba taka ba, to shaidan ne. Kana yi ka taka gurbin shaidan. Kaji kana sha'awan ka sha giya, to shaidan ne. Kaji kana sha'awan ka kashe rai babu dalili, to shaidan ne. Kaji kana sha'awan shirka, shaidan ne. Dukkan abin da yake alfasha ko munkari, to wannan su ne khutuwat na shaidan. The more kaji Allah haramta abu sai kaji kana son sai ka ce a'udhu billahi. Me dalili? Saboda shaidan yana so ka taka gurbin kafarsa inda ya taka. Shi yasa a Qur'ani Allah yakan ja hankalin masu imani ya ce kada su aikata alfasha da munkari, wannan su ne guraben shaidan. Arama ba mu misali.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin suratul Nur aya ta 21.
Allah ta'ala a nan ma ya ja hankalin masu imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tattabi'u khutuwatish shaytan, kada ku riƙa biyan, kada ku riƙa taka guraben shaytan, kar ku riƙa bin gurbin shaytan, guraben shaytan. Wa man yattabi khutuwatish shaytan, wanda yake bin guraben shaytan ya sani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Yadda guraben suke yana umurtan ku da alfasha da munkari. Duk lokacin da ka ji sha'awan sabon Allah, ka ji zaka aikata, to kana ƙoƙarin bin tattakin shaidan da Allah ta'ala ya hana ka ne. Akwai abubuwan da shari'a ta kira kai tsaye aka ce ramin shaidan ne, sun zo a hadisai da yawa, kamar cin abinci da hannun hagu. A ka'idar shari'a ko da hannu ko da dama ko da cokali zaka ci da dama ne. Shan abu da hagu khutuwa na shaidan ne, tattakun shaidan ne. Shiga banɗaki da kafar dama, wanda yayi ya bi gurbin shaidan. Wanda yake wannan duka, misali fitowa a banɗaki da hagu bin gurbin shaidan ne. Duk waɗannan daga cikin abin da nassi ya kira a matsayi. To kuma abubuwan da suka zama ruwan dare a yanzu, mutane da ba sa ma kula da dama suke cin abinci ko da hagu. Amma kana ci da hagu, matuƙar damar lafiyar ta galau, shikenan mutum ya bi gurbin shaidan. Bare kuma aje manyan zunubai, shirka gurbin shaidan ne, bin tattakin shaidan ne, shan giya gurbin shaidan ne, luwaɗi gurbin shaidan ne, zina gurbin shaidan ne, ƙarya gurbin shaidan ne, karya alkawari gurbin shaidan ne, cin amana gurbin shaidan ne. Duk waɗannan guraben shaidan ne. Allah ya ce wala tattabi'u khutuwatish shaitan, kada ku riƙa bibiya, don shi yana umurtan ku da alfasha da munkari ne. Alfasha da munkari ko mai yin su yau da gobe in ba rahamar Allah ba to aljanna wuta zai wuce. Allah ya kare mu. In kuka bi gurbin shaidan ko hanyoyin shaidan to an kama hanyar wuta. Wala tattabi'u khutuwatish shaitan, kada ku riƙa bin tattakin shaidan, fa innahu lalle shi lakum gare ku aduwwun, abokin gaba ne, mubinun wanda yake bayyananne. Shaidan abokin gabanka ne kuma abokin gabana ne. Babban hatsarin mu yaƙin mu da shaidan shine ba ma ganin sa. Amma mafi girman rahama ta Allah shine Allah ya laburta mana na farko shi abokin gabanmu ne, na biyu ya gaya mana shi yake umurtar mu da alfasha da munkari abunki, ya kuma gaya mana da za mu nemi kariya daga shaidan din. Kuma Qur'ani ya ma mana wasiya a ayoyi da dama cewa shaidan makiyin mu ne, mu riƙe shi a matsayin maki. A ran makana da aya.
Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir.
Cikin suratu Fatir aya ta 6 Allah ta'ala ya ce inna shaytana lakum aduwwun, lalle shaydan gare ku abokin gaba ne, fattakhiduhu, ku riƙe shi aduwa a matsayin abokin gaba. Innama yaɗu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, yana kiran rundunarsa ne da members din club ɗinsa don su zama daga cikin ma'abota wutar sa'ir. Kaga a nan Allah ƙara gaya mana abokin gaba ne, mu riƙe shi a matsayin abokin gaba. Shaidan baya son mu kwata-kwata, shaidan bai son mai imani. Ni da ku Allah ta'ala ya kare mu daga gurabun shaidan. Za mu iya ƙara aya ɗaya ko ba zai ƙaru ba? Minti 5? To bismillah sai mu takaita a ƙara.
Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allaha azizun hakim.
Fa in zalaltum, idan kun zilla hanya ko kun zame ko kun kauce akan hanya kun tafi astray, min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, bayan waɗannan hujjoji bayyananu sun zo gare ku, fa'alamu ku sani annallaha lalle Allah azizun mabuwayi ne, hakimun mai hukunci ne kuma da hikima a cikin hukuncinsa subhanahu wata'ala. Fa in zalaltum, in an samu wani kuskure ya faru kun kauce wa hanya, suwa ke da ake magana gare su? Ana ga muminai, amma wannan khitabu kuma ya shafi kowa da kowa. Sai mutum ya gane ya bar hanya, min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, bayan bayyanannu sun zo muku. Me bayyanannu? A ka'ida malamai suka ce a nan wurin ana kaddara mubtada a mahzufun ne, sai a ce min ba'di ma ja'atkumul ayat al bayyinat, bayan ayoyi sun zo muku bayyanannu. Ayoyin nan akwai ayoyi wanda suke na ƙur'ani, Kamar yadda ya zo cikin Suratul Kahfi aya ta farko, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Shi Qur'ani ayoyinsa bayyanannun hujjoji ne. Na biyu, cikin halittar sammai da ƙasai, juyawan dare da rana, wallahi ko Qur'ani ka ajiye a gefe kai tunani, kai ka san sama da ƙasan nan ba su yi kansu ba. Akwai wanda yi su, kuma wanda yi su nan shi ya cancanta a bautawa, don su ma menene? Ayoyi ne na Allah subhanahu wata'ala. Kamar da Qur'ani ya ja hankalinmu, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin. Inna fi khalqis samawati
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار وما خلق الله
wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin Suratu Ali Imran aya ta 190. Misali kawai muke nema. Allah ya ce a cikin halittar sammai da kasai, fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar, da juyawan dare da rana, la ayatun, ayoyi ne gawa li'ulil albab, ga mutane masu zurfin tunani da hankali. Ka ajiye Qur'ani kawai ka duba saman nan, a ce maka wai nothing exists except matter, ko kuma nature ne, wai duniyar ta yi kanta. Har ka yi believing da haka, wai duniyar ta yi kanta. Haba jama'a, akwai wanda ya taba sayan fili ya gina kansa? Ba ma gina ba, rusa kansa. An taɓa samun wanda ya sayi fi gida, gidan ya rusa kansa kuma ya kwashe ya kai wani wuri ya clearing ɗinsa? Gida in ka sayi fili sai an gina maka. Ginin ma masu foundation daban, masu gini daban, masu rufin daban, masu plaster daban, masu saka hatta window daban. Sai ka yi ta neman aiki, group group suna zuwa suna aiki. Duk wannan ɗan gida ɗan afurkinka da zaka zauna ko zan zauna, mun amince sai an mana, amma sama da ƙasa ita ta yi kanta. Abba, ai an samu damsul basirati, al'amari ya lalace. Kuma juyawar dare da ranan nan, kai ka san ba su suka yi kansu ba, akwai wanda ya halicce su da yake juya su. Shi yasa Allah ya ce ayoyi ne gawa ga masu hankali. To waɗannan duk ayoyi fa ake so mu riƙa dubawa su samu bi Allah. Bayan ka duba aya ta Qur'ani, ayoyi shar'iyya, sai kuma ka duba ayoyi kauniyya, abubuwan da Allah ya halitta a jikinmu kadai. Idan ka duba ishe mu ayoyi a jikin halittanka akwai ayoyi komai da ka. Imamu Shafi'i rahimahullah cewa yi wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A komai da komai in ka duba a duniya akwai wata aya, alama da ke nuna maka Allah shi kadai ne. A komai a duniya akwai abin da ke indicating, yake karantar da kai, yake validating cewa wallahi Allah shi kadai ne. A komai ka duba a duniya akwai aya. A jikinka akwai, a halittan gidanka akwai, a sama akwai, a ƙasa akwai, a dutse akwai, akwai abin da ke nuna maka Allah dai ne. Yanzu da Allah biyu ne kaddara, sai wani ya ce a yi ruwa, sai ɗayan ya ce kada a yi, ai ba za a samu zaman lafiya ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce idan kun kauce hanya bayan ayoyi sun zo muku, fa'alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, azizun, mabuwayi ne, hakimun, mai hukunci ne kuma da hikima a ciki. Wannan mai ke nuna mana a wannan wuri da ya kira buwaya da kuma hukunci mai hikima, mai Allah yake nufi? Shine cewa Allah ta'ala yana da ikon ko ya gafarta muku ko ya azabtar da ku. Allah ta'ala yana iya wannan. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal Azizul Hakim.
Azizul Hakim.
Duka yana iya yi. Amma kiran Azizul Hakim ke bayyana maka an rinjayar da janibin zai iya yafe muku in kun tuba kun gyara, saboda in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim yafi zuwa kusa da gafara. Abinda wannan ke bayyana mana, mai imani na iya kuskure, mai imani na iya kaucewa hanya. Abinda ake so ya tube ya dawo ya gyara, Allah zai gafarta masa. Allah ya gafarta mana, ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.